واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع واعتنقا.
حسن يا رب لنا الخلقا،
طهره فلا يحوي نزقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kuma kawo mu wannan rana bayan darussa da suka gabata akan yadda samari ya kamata su kasance a tsarin rayuwa ta addinin musulunci da irin ma samarin da al'umman musulmi suke buƙata. Mun yi bayanai daki-daki daban-daban a lokacin abin da ya gabata. Yau za mu fara bayani akan damuwoyi da suke samun samari. Daga cikin damuwoyi da suke samun samari, abu na farko shine wato rashin aiki ko kuma wato zama haka nan. Shakka babu, Allah ya ce dan ya kwatanta mana cewa Allah baya son mu zauna haka ba mu aikin komai. Ya ce, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Shin kun zaci mun halicce ku ne haka nan kawai ba tare da ainihin wato wata manufa ba? Mun halicce ku ne kawai don a zauna kallon TV, kallon fina-finan banza, ba ma kallon programs na addini wanda zai amfane mu ba? Ya ku samari, annabi ya ce, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Allahu akbar. Ni'imomi biyu mutane da yawa an kai su an baro su a kansu, ba su amfani da su ba, shine kai su da aka yi da aka baro. As-sihhatu wal faragh, lafiya da kuma lokacin da kake less busy, kana ɗalibi, kina ɗaliba, matsalolinka, matsalolinki sun yi daban da matsalolin wanda za a ce ya gama karatu, ya yi aure, yana aiki. Haka ne, a wannan lokacin ga lafiya, ga lokaci, da wanda za ka haddace shi na ƙur'ani ne za ka yi shi a lokacin, hadisai ne za ka yi su a lokacin, wasu formulas ne, wasu abubuwa ne za ka yi su a lokacin easy, ga lafiya. Because ta yiwu mun ji kana ganin kai saurayi ne, kana lokaci, amma kuma ka zo ciwo ya kama ka. Da haka ya zama lazimi, ya kai dan uwana, ya ke yar uwata, ya ku samari, ya ma ku iyayen samarin, mu fahimci cewa Allah bai halicce mu don wasa ba, ya halicce mu don manufa. Da haka ne ya zama wajibi akan dukkan wanda ike jin wannan bayani namu, da babu shakka kar ya yadda ya bar wannan rayuwa ta zama ta tafi haka nan a iska.
Saboda a yayin da aka bar mutane ba aikin yi, ba sa komai, ana ake haifar bala'o'i daban-daban. Idan aiki shine saƙo na raya rayuwa, to rashin aiki kuma mutuwa nan hakan ne. Idan wannan duniyar shuka ce da wata rayuwa take mai girma take tafe da bayanta, to babu shakka wanda ba su da aikin suna zaune shirme, su ne ya kamata a tashi da tashar kiyama. Allah ya tsare mu, ba su da abin girba sai dai hasara, sai lalacewa. Don haka Annabi dan maimaita ya ce mana ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Ni'ima biyu mutane da yawa an ci ribar su a kansu, su ne mai lafiya da kuma lokacin da kake baka da damuwa da za su hana ka yin abubuwa. A nan ba samari kaɗai ba, amma da yake yanzu duniyar ma ga baki ɗaya samari kamar sun fi yawa, shi sa bayaninmu yake rakkazuwa, yake zama central akan samari. Ganin kana da lokaci ne dan uwana kake ɗaukar Facebook ka ɓata awoyi a ciki. Ganin kina da lokaci ne yar uwata kake ɗaukan WhatsApp kai ta chatting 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 har ma ya wuce ainihin wato hankali. Ganin kana da lokaci ne kake ɓata lokacinka a 2go. Ganin kana da lokaci ne kake ɓata hankalinka a Twitter da abin da ya shafi wannan. Wannan abin ya kamata mu amfani da su, amma abin da zai amfanar da al'umman mu, ya amfanar da mu, ya promotin rayuwar mu, ya ciyar da rayuwar mu gaba, ba ya zama kawai kuma baka san ma mai dalilin da saka ke ba. Domin kawai faɗa cikin wannan wai za su zama an ci riba su akan wannan lokaci da kuma wannan lafiya da Allah ya bamu. Ita ba shakka rayuwa an halicce ta da gaskiya ne, sama da ƙasa ma haka da gaskiya Allah ya halicce su. Da haka ne ɗan adam a wannan rayuwa ya kamata ya san wannan, ya kuma rayu don haka. Duk abin da zai shiga cikin kuntatacciyar sha'awarsa da abin da zai shiga cikin abin da yake na rudu ya lalata ci gabansa, ya kamata ya zama ajiye shi a baya. Na haka ne al'imamu Shafi'i, Allah ya da shi, yake cewa a cikin basics na tarbiyya, ya ce idza lam tushghil nafsaka bil haqq shagalatka bil batil. Idan baka shagaltar da kanka da yin abin da yake daidai ba, to kana naka zai shagaltar da kai da abin da yake ba daidai ba. Misali, ga Ramadan nan ya zo ko kuma ya doso ko ya wuce ko zai wuce. Idan ya zama cewa baka shagaltar da kanka a daransa ko a wuninsa ko a koyaushensa ma, baka shagaltar da kanka abin da yake zai amfane ka ba, dole dai dole wannan lokacin sa kai wani abu a ciki. Kila a zauna kallon kallon fim, kila a zauna hira. Haka ne idan wannan lokaci ya yi, ko Ramadan ko ba Ramadan ba, ya kamata ka cikin wadhakirin Allah kathiran wadhakirat, mu zama cikin masu ambaton Allah da yawa, mazanmu da matanmu. Yan uwa musulmi, wannan magana ta al'imamu Shafi'i magana ce wadda take ta gaskiya. Rai ko rayuwa ɗan adam ba za ta tafi daidai ba matuƙar ya zauna haka nan ya ganin kansa empty, ba abin yi. Kuma abin da ya kamata ka tsara wa kanka, ya kai dan uwa saurayi, shi ne ka tsara kanka plan, kamar yadda na faɗa a baya, karatun mu na baya.
Wanda zai ƙunshi lokacin ka gabaki ɗaya. Kar ka bawa shaidan wata dama zai shigo ya lalata maka. Don haka an ce alhikimatu dhallatul mu'min, hikima ainihin wato ɓataccen kayan mumini ce. Ne ka gani za ka yi amfani da. Akwai wani masani bature da ya ce, ana ce masa Dale Carnegie, yake cewa mu dai ba ma jin wani tasiri yayin da muke aikinmu, sai dai lokacin da babu aiki wanda yake biyo lokacin ayoyin da muke zama ba aiki, wanda suke biyo ayoyin da muka yi aiki, shine lokacin da ya fi komai hatsari. Yayin da ake ba mu damar aiki, wato damar lokaci mara wanda ba aiki, ya ce ba za ka ɗau lokaci ba shaidan za su zo su tarwatsa maka tsarinka. A nan ya ce za mu tambaya, shin muna samun abin da muke so a rayuwarmu ko kuwa ba ma samu? Kaga wannan kalma ce wadda take ba aya ba ce, ba hadisi ba ce, amma aya ce wadda ta yi daidai da hankali. Kuma an ce muwafaqatu sarih al-ma'qul li sahih al-manqul. Duk abin da yake abu ne wanda yake yayi daidai da hankali, to shari'a ba ta zuwa ta karo da shi. In ka dubi wani abin da muka faɗa na wani mutum da yayin da muka karanta, kamar fassara su ike yi. War haka ne dina kaga hikima, kar ka ce wani ai ba musulmi faɗa ba, ɗauke ta kai amfani da ita, ai ba wannan ɗin kake bi ba, a kalmar kake bi. Da haka ne ake rawaitowa cewa Sheikh Uthman bin Fodi ya ce wala yuta'u alimun fi batili wal haqqu maqbulun wa in min jahili. Ba a biyayya ga malami akan ƙarya, gaskiya ko da jahili ya faɗe ta za a karɓe ta a yadda da ita. Don haka yan uwa musulmi mu fahimci haka, mu san haka, mu san cewa haka ya kamata mu tafi a rayuwarmu. Duk da muka ga alkhairi mu ɗauka, duk da muka ga sharri mu jefar da shi. Sharri nan koda daga wajen aqrabul aqrabina ilayka ne, alkhairi nan koda a wajen ab'adul ab'adina ilayka ne, ya zama alkhairi ne karɓe shi. Wani shi zaka zama objective a rayuwarka, ka zama mutum mai tsari, ka zama mutum da yake ba za a iya preempting, wato ba za a iya, wato za a iya hasashen abin da za ka yi ba. Idan ka zama haka rayuwarka ta yi kyau. Don haka ne iya daga cikin haƙƙin masu tarbiyya su ja hankali wajen miyagun al'amuran da wato lokacin da mutum ba shi da aikin yi yake jawowa don su kare sharurrukan da suke ainihin wato a samun samari a yadda suke irin wannan, suke fata da irin wannan abubuwa. Yan uwana musulmi, shakka babu lokaci ya tafi a rayuwa. Ya kamata mu fahimci cewa wato Allah ta'ala maɗaukin sarki iya nufi da akwai nufi na sosai a wannan rayuwa tamu da ya halicce mu, ko ba babanmu na haka mu zama hamalan babu tsari ba. Don haka ne a saboda a nuna muhimmancin wannan matsayi na samari da lokacin da suke ciki, wani mai hikima yake cewa inna shababa wal faraga wal jida mufsidatun lil mar'i ayya mafsada. Wato rayuwar wato shekarun ƙuruciya na samartaka da kuma abin hannu suna ɓata ɗan adam mummuna ɓatawa. Saurayi yayin da yake saurayi baya tunanin komai sai rudu, zai iya duk abin da ya ga dama. Mutum kuma sawa'un saurayi ne ko ba saurayi ba, idan da kuɗi a hannunsa shi ma ɓannansa yake yadda ya ga dama. Na haka ne idan Allah ya baka wayannan abubuwan, ko ka zama saurayi, akwai wannan vibrancy din, akwai energy, akwai stamina ta samari, to ya kamata ka yi amfani da ita wajen abin da zai taimaki al'ummarka. Idan ya zama kuma ko da saurayin da kai ko ba saurayi ba, ya zama Allah ya baka abin hannu, to ka kiyaye cewa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nema daga cikin abin da Allah ta'ala ya baka, ka nemi gidan lahira.
Kar ka manta rabonka a nan duniya. Sannan Allah ya ce wala tubazzir tabzira inna mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kar ka rinka watsar da kuɗi, ka rinka ɓanna, kana zubarwa war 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 isime haka. Don ma sai haka annabi ya ce, Allah ya ce babu shakka ƴan uwan shaitanu ne. Na haka ne ya zama lalle, ya zama wajibi ya ɗan uwa na musulmi, ya ƴar uwa ta musulma, mu fahimci cewa wannan wato lokaci da Allah ya ba mu na samartaka, na ƙuruciya, zai zo ya wuce. Na san a matsayinka na saurayi, kila in Allah ya taimake ka mahaifinka yana nan ka gan shi, mahaifiyarka tana nan ka ganta, amma yau ga sun zama uwa da uba, sun girma, su ma sun biyo ta wannan matsayin naka. Ta ke cewa an nuna min lokaci, rabin lokaci yayi, sai mun da za mu karasa wannan bayani mai muhimmanci na ƙoƙarin cike lokacin da muke da shi na nashin aiki. Allah ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع واعتنقا.
حسن يا رب لنا الخلقا،
طهر